فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Asabar, 27 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci na Uthman bin Affan, a kuma wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka. Muna nan dai a cikin mu mai albarka, Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda yau shine zama na 19 a cikin wannan sura mai albarka. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya a daidai aya ta 100, inda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana abin da ya auku na haɗuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mahaifinsa da ‘yan uwansa, da kuma zahiri na fassarar mafarki da ya gani. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tabbatarwa da mahaifinsa cewa wannan shine abin da ya gani lokacin yana yaro na abin da ya shafi mafarkin da ya gani. Muna tsaka da ci gaba da magana akan abin da ya faru, sai lokaci ya ci mana, da haka yau za mu dora insha Allah ta'ala. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cikin maganganun da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi: Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Malam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce hadha du'a'un min Yusuf as-Siddiq. Wannan addu'a ce da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam mai gaskiya yayi, da'a bihi rabbahu azza wa jalla lamma tammat ni'matullahi alaihi. Ya roƙi ubangijinsa Allah madaukakin sarki lokacin da ni'imomin Ubangiji suka cika a gare shi, bi ijtima'ihi bi abawaihi wa ikhwatihi, lokacin da Allah madaukakin sarki ya hada ganinsa da haduwarsa da mahaifansa nan guda biyu da kuma ƴan uwansa, wa ma manna Allahu bihi alaihi minan nubuwwati wal mulk, da kuma irin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa na azurta shi da annabta da kuma azurta shi da mulki. Sa'ala rabbahu azza wa jalla kama atamma ni'matahu alayhi fid dunya an yastamirra biha alayhi fil akhirah. Sai ya roki Ubangiji Allah madaukakin sarki akan cewa yanda ya cika masa wannan ni'ima a rayuwarsa ta duniya, to ya cika masa ita har izuwa rayuwarsa ta lahira. Wa an yatawaffahu musliman hina yatawaffahu, sannan kuma ya ɗauki rayuwarsa yana musulmi lokacin da rayuwarsa za ta ƙare. Qalahu ad-Dhahhak, ma ne ce wannan magana ad-Dhahhak yayi ta. Wa an yulhiquhu bis salihin, sannan ya sadar da shi, ya riskar da shi da nagartattun bayi. Wa hum ikhwanuhu minan nabiyyin wal mursalin, shine suwaye salihan bayin nan? Yan uwansa na daga annabawa da manzanni, salawatu rabbi wa salamuhu alaihim ajma'in, da aminci da tsira da amincin Allah madaukakin sarki ya tabbata a gare su baki ɗaya. Wannan shine dunkulallen ma'ana da malam ya bamu na cewa menene abin da wannan aya ta kunsa. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, cikin addu'arsa ya nuna Irin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Rabbi qad ataitani min al-mulk, ya Ubangiji na, kai ne wanda ka bani wani ɓangare na mulki, domin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba mun duniya ya mulka gaba ɗaya ba, ba garin Misra gaba ɗaya take ƙarƙashin sa ba, sai dai an bashi wani ɓangare ne na kula da gudanarwar mulki. Shi sa sai ce minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma ka sanar da ni wani ɓangare na abin da ya shafi fassarar mafarkai, ko kuma wani ɓangare na abin da ya shafi fassarar littattafai da aka aiko wa annabawa gabaninsa, kamar yadda mun riga da mun tattauna mas'alar al-ahadith tun a zamanmakin da suka gabata. Fatiras samawati wal ard, Ubangiji na Allah, kai ne maƙagi maƙirƙiri na sammai da ƙasa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibinci na, kai ne mai shiga lamari na ka sa wannan al'amari yayi kyawu, kai ne idan na samu nasara daga gare ka take. Da haka tun da kai ne majibinci na a duniya da kuma lahira, tawaffani muslima, ka ɗauki rayuwata alhalin ina a matsayin musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni, ka sadar da ni da nagartattun bayi. Malam Ibn Kathir ya ce wannan addu'a da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi za ta iya ɗaukan abubuwa kamar haka, kamar yadda galibi malamai masu tafsiri in sun tashi sukan yi irin wannan maganganu a ƙarƙashin wannan addu'a da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yi. Malam ya ce wa hadha ad-du'a yuhtamalu anna Yusuf alaihi salatu wassalam qalahu inda ihtidarihi. Ta iya yiwuwa wannan addu'a da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi ne lokacin da mutuwa ta tunkaro sa, sai wannan addu'a ta cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Yace kamar irin haka ne inda yake ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gab da wafati, yakan yawaita maimaita addu'ar fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, ce su uku manzo Allah yana faɗa. Da haka sai waɗanda suke da wannan ra'ayin na cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yayi wannan, afwan, Annabi Yusuf yayi wannan addu'a ne lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe. Sa'ilin da kuma malam ya kama magana ta biyu ya ce wa yuhtamalu annahu sa'ala al-wafata 'ala al-islam wal lahaqa bis salihin idza jaa ajaluhu wa inqada umruhu. Malam ce ta iya yiwuwa kuma ba wai mutuwar bace ta risko shi ko kuma ajalinsa ne ya yo gab da shi, irin dai addu'a ce wadda nagartattun mutane sukan yi na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu akan musulunci. Da haka ya yi addu'a ne kawai na cewa idan mutuwata ta zo, Allah ka tabbatar da ni akan musulunci har ƙarshen rayuwata. Da haka sai zamanto addu'a ce kawai ya yi ta, ba wai ya ce la annahu sa'ala zalika munjaza, ya ce ba wai yana roƙo ba ne ba na cewa Allah ka karɓi rayuwata yanzu, a'a, idan rayuwata ta zo ƙarshe Allah ka karɓe ni ina musulmi, ba wai yanzu Allah ka karɓi rayuwata ba. Malam ya ce kamar yadda mai yin addu'a zai iya cewa ga waninsa amataka Allahu ala islam, Allah ya karɓi rayuwarka akan musulunci. Yace to wannan addu'a ce wadda kowa ma zai iya yi mawa wanda yake so yi mawa addu'a ta ƙwarai na cewa Allah ya karɓi rayuwarsa akan musulunci. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, suna daga cikin ingantattun addu'o'i. Magana ta uku sai ce wa yuhtamalu annahu sa'ala dhalika munjaza, ta iya yiwa kuma da gaske addu'ar yayi na cewa Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa kana dhalika sa'ighan fi millatihim, wannan mutum ya roki cewa Allah ya amshi rayuwarsa an halatta musu su shi a cikin shari'arsu. Kenan wannan sai ba mu saƙon cewa mu a shari'ar mu ba a halatta wa mutum ya yi roƙo na addu'a cewa Allah ka ɗauki rayuwata ba. Yace kama qala Qatada, kamar yadda Imam Qatada yake cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, lamma jama'a Allahu shamlahu wa aqarra aynahu wa huwa yawma idhin maghmurun fi dunya wa mulkiha wa nadaratiha ishtaqa ila as-salihin qablahu. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya cika masa ni'imarsa, ya haɗu da 'yan uwansa, mulki an samu, komi duk abin da ɗan adam yake buƙata na rayuwa yana ganin ya kai makura wani geji, to sai kwaɗayin Allah Maɗaukakin sarki ya riskar da shi da nagartattun bayi waɗanda suka gabace shi. Shine yasa wasu ma malaman suke cewa ai lokacin da ya wannan addu'ar sai da babansa ya wafati, ma'ana sai da mahaifinsa Yaqub alaihi salatu wassalam ya rasu, da haka shi ma daga nan sai yake roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya riskar da shi ga waɗannan nagartattun bayi. Mala ya ce wa kana Ibn Abbas yaqulu ma tamanna nabiyyun qattu al-maut qabla Yusuf alaihi salatu wassalam. Ibn Abbas an rawaito daga gare shi cewa wai babu wani annabi wanda ya roƙi mutuwa sai Yaqub alaihi salatu wassalam, yani gabaninsa ba a samu wani annabi ya yi addu'a da cewa Allah ya karɓi rayuwarsa ba. Wa kaza zakara Ibn Jarir wa Suddi an Ibn Abbas annahu awwalu nabiyyin da'a bidhalik. Yace kamar haka Ibn Jarir da Suddi duk sun hakaito da cewa shine annabi na farko wanda ya roki cewa Allah ya karɓi rayuwarsa. Yace wa hadha yuhtamalu annahu awwalu man sa'ala al-wafata 'ala al-islam, kama anna Nuhan awwalu man qala rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina. Yace ta iya yiwuwa wannan addu'a da yi ba wai kawai yana roƙon mutuwar ba ne ba, yana roƙon mutuwa akan musulunci, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine mutum na farko da ya fara yin addu'ar rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina. Yace kuma wa yuhtamalu annahu man sa'ala injaz zalik, ta iya yiwuwa kuma ya roƙa din ne na cewa Allah ya karɓi rayuwar tasa haƙiƙatan. Yace wa huwa zahiru siyaqi qawli Qatada, walakin hadha la yajuzu fi shari'atina. Mu a shari'ar mu, in ma mun ɗauka akan cewa ya roƙi Allah ya karɓi rayuwar tasa ne, to a shari'ar mu, wace shari'a kenan? Ta Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta da cewa mu roƙi mutuwa da kawunan mu, mu ce Allah ka karɓi rayuwata. Hadisai sun zo daban-daban wanda suke nuna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bihi, kada wani ku yayi fatan mutuwa, ya roƙi mutuwa, ya ji ina ma na mutu wai saboda wani kunci ko wata damuwa da ya shiga. Ya ce fa in kana labudda mutamanniyan al-maut falyaqul Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Idan har lallai kuncin yayi kunci, matsin yayi matsi, an shiga damuwa, ana ganin rayuwar nan to al'amura duk sun kulle, ya ce to kar mutum ya ce ina roƙon mutuwa, ya Ubangiji ka ɗauki rayuwata idan mutuwa alkhairi ce a gare ni, ya Ubangiji ka rayar da ni kai afwan idan rayuwa alkhairi ce a gare ni, ka kuma ɗauki rayuwata idan tafiya ta ko mutuwa ta shine alkhairi a gare ni. Wannan idan an kai matakin matsi na ƙarshe kenan. Kuma kamar yadda riwayoyi daban-daban na wannan hadisi wanda suke ƙara wasu fa'ido, sallallahu alaihi wasallam yake hani da cewa a roƙi mutuwa ɗin. A ciki akwai wanda yake cewa imma muhsinan fayazdad, kada wani a cikin ku yayi roƙon mutuwa, yayi fatan ya mutu, domin idan yi wa kansa fatan mutuwa ko ya roƙa kansa mutuwa, to ai ta iya yiwuwa wataƙila mutum ne nagartacce, idan ya ci gaba da rayuwa zai ci gaba da ƙara mai ayyukansa na alkhairi. Kuma idan ya kasance wanda yake ayyuka ne na banza, fala'allahu yasta'tib, ta iya yiwuwa ya samu ya nutsu, ya shiryu, ya roƙi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. To in ya roƙi mutuwa fa gaba ɗaya ya rufe wa kansa ko ya kulle wa kansa wannan ƙofa ta alkhairi. Da haka dai taujihin da malam yayi na shine cewa ta iya yiwuwa ɗin addu'ar ce da gaske na Allah ya karɓi rayuwarsa, amma fa mu sani a shari'ar mu babu wannan a tare da mu a cikin hukunce hukuncen mu, sai dai guri guda tak da malam ya ce wa hadha fi ma idza kana ad-durru khassan bihi. Wannan fa duk dur ɗin da ake magana, cutuwar da matsin da kuncin, ana magana ne akan nau'in matsi wanda yake ya shafi mutum karan kansa kai tsaye. Wa amma idza kanat fitnatun fi ad-din fa yajuzu su'al al-maut. Yace amma idan ya kasance mutum fitinuwar da yake ciki, tashi hankalin da yake ciki akan mas'ala ce ta addini, ya ce to mutum zai iya roƙon mutuwa akan irin wannan yanayin. Kama qala ta'ala ikhbaran 'an as-saharati lamma aradahum fir'aunu an dinihim wa tahaddadahum bil qatl qalu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu tarihin saharatu fir'aun din da lokacin da suka yi imani, da suka gani abin da yake gaban su na irin azaba da kunci da tanadi da fir'aun ya musu, suka ce rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Kamar irin shi ne da Nana Maryamu alaiha salatu wassalam lokacin da abin da ya zo mata na al'amarin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da ba da uba ba, mai ta ce ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kuma kamar yadda irin haka ne lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu an mutanensa suka gagara saman mai da sukunin ya gudanar da al'amuran mulki cikin nutsuwa, fitintunu sun yawa, rigingimu sun yawa a ƙarshen khilafarsa, har sai da ya zamanto abin ya suke shi ce Allahumma khuzni ilayka fa inni faqad sa'imtuhum wa sa'imuni, ya Ubangiji ka karɓe ni zuwa gare ka, domin me? Saboda shi ya gaji da su, ya suke da su kamar yadda su ma sun suke da shi, al'amuran mulkin sun ki daidaita. Kuma malam ya ƙara ce mana kamar irin haka ne lokacin da Imam Bukhari rahmatullahi alaihi Ya samu wannan jarabawa da ibtila'i daga Amiru Khurasan, da irin matsi da kurkuku da abubuwa da aka yi mishi, har sai da kai ya ce Allahumma tawaffani ilayk, ya Allah ka karɓe ni zuwa gare ka, domin fitina ta kai fitina, al'amura na addini. To irin wannan mutum yana da damar da zai roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi in ya shiga irin wannan matsin. Malamai suka ce kwatankwacin haka ne irin roƙon mutuwar da wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari zai zo a ƙarshen zamani, mutum zai wuce na kabari yana kwance ya dinga jin cewa ya laita ni makana, ina ma ina makwafinka ne kai da kake kwance a yanzu, saboda irin yadda fituntunu, tashin hankali, azzalazil wal umurul ha'ila da za su dinga faruwa na fituntunun ƙarshen zamani, mutum ya ji yana ma kwaɗayin da ma mutuwaye da waɗannan abubuwa da ya riska. Da haka dai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi wannan addu'a, in ma yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe shi, to su wannan halal ne a cikin shari'ar su, ko da kuwa babu matsi din. In ma kuma ya roƙa ne na cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo riskar mutuwarsa, to Allah ya karɓi rayuwarsa alhalin yana a matsayin musulmi. Akan kalmar as-salihin, malamai sun tattauna da cewa me yasa ya cewa alhiqni bis salihin bayan shi annabi ne, kuma mun san cewa mataki na nagarta na salihan bayi yana ƙasa da ni mataki na annabta. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i sannan was-salihin. To me yasa ya ce wa alhiqni bis salihin? To shi yasa wasu malaman sai suke tawjihin kalmar as-salihin da cewa ba wai kadai yana nufin nagartattun bayi waɗanda suke koma bayan annabawa ba, nagartattun bayi wanda suka samu kyakkyawan sakamako na aljanna maɗaukakiya, waɗannan kuma yana farawa ne tun daga kan annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wa alhiqni bis salihin, sai wasu suka ce qila bi abaihi Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, ma'ana iyayensa kenan da kakanninsa a matsayin tsatso na annabta. Na'am malama.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, ya kai annabinmu ɗan saƙonmu, wa kenan? Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kissa ta ƙare. Zalika min anba'il ghaibi, wancan abin da muka labarta maka na Yusufa da ‘yan uwansa da mahaifinsa da abin da duk ya faru, min anba'il ghaibi, abu ne wanda yake kai ya ɓuya a gare ka, baka san shi ba, ba tare da kai aka yi ba, ya wuce, ya riga ya auku a tun can baya, kai baka san cewa wannan abu ya auku ba. Da haka mu muka baka labari, mu muka yi maka wahayin wannan al'amari. Wa ma kunta ladaihim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun, sannan baka a tare da su lokacin da suka zo suka haɗa al'amarinsu, suka yi haɗin baki, suka ƙulla makirci gawa ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ma'ana baka tare da su. To tunda baka tare da su, kaga baka sani ba sai da muka yi maka wahayi. Da haka Allah madaukakin sarki yana gaya wa annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ƙara tabbatar mai da ni'imar da ya mishi na bashi labarin abin da ya gabata na al'ummu waɗanda suka wuce gabaninsa, yanzu ake kawo mishi labarin su domin ya zamanto ya wa'azantu kuma ya wa'azantar da al'umma waɗanda suke mabiyansa da ma waɗanda ba mabiyan nasa ba, domin a ɗauki izina akan tarihin waɗanda suka gabata. Da haka Allah madaukakin sarki da ya ce nuhihi ilayka, ma ne ce wa nu'allimuka bihi ya Muhammad lima fihi min al'ibrati laka. Wannan abun muna koyar da kai ko muna sanar da kai ya kai Muhammad saboda abin da yake a cikinsa na ɗaukan izina, wal itti'aza liman khalafaka, da kuma wa'azi da razanaswa da jan kunne ga wanda ya saba maka. Ma'ana wanda suka yi gabaninku gashi su ma wane yayi kaza ga makomarsa, wane yayi kaza ga makomarsa. Wannan shine manufar da ta sa ake bayarwa. Wa ma kunta ladaihim, ya ce baka a tare da su, mana ya ce hadiran indahum wala mushahidan lahum, baka tare da su, baka ganin menene ya faru.
Iz ajma'u amrahum, lokacin da suka haɗa kansu, suka haɗa baki domin su yi me? Su cutar da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, su ɗauke shi su je su jefa shi a cikin kururrumar rijiya. Ya ce wa ma wa hum yamkurun, sannan su haɗa wannan makirci. Malam ya ce walakin na a'lamnaka bihi wahyan ilayka wa inzalan alayka, sai dai mun sanar da kai wannan abu da ba a yi a gabanka ba, wahyan alayka, ta hanyar wahayi ko muka saukar maka da shi daga sama. Irin shi ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki ga manzansa: wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Irin sa ne dai wa ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Irin sa ne dai wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Wa ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh yahtasimun in yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Da haka duk abin da yake ya faru gabanin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai sani ba, sai da Allah madaukakin sarki ya bashi labari. Shi sa a cikin suratu Hud alaihi salatu wassalam da Allah madaukakin sarki yake ba mu tarihin annabawa bisa ba da labari ga manzansa, a ƙarshe duka da aka gama jiruwa sai ya ce zalika min am tilka afwan tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Ashe kenan wani ya zo saboda yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana ganin darajarsa ta kai yayi da'awar cewa manzo Allah ya san gaibu, ba daidai ba ne ba, domin gashi ayoyi na Alqur'ani sun tabbatar da haka din, kuma shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama din ya faɗa da kansa, ya ce wa ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. Da haka malam ya ce yaqulu ta'ala innahu rasuluhu wa innahu qad atla'ahu ala anba'i ma qad sabaqa. Malam ya ce Allah madaukakin sarki a cikin nan ya tabbatar mana da cewa manzana sallallahu alaihi wasallama dan aikensa ne, kuma shi ne ya ba sa labarin abin da yake ya gabata, mimma fihi ibratun linnasi wa najatun lahum fi dinihim wa dunyahum, cikin abin da yake wa'azantarwa ne ga mutane, kuma abin da yake nuni da cewa ga abin da za su yi su aikata su samu sakamako da natija mai kyau a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta gobe kiyama. Wa ma'a hadha ma amana aktharun nas, sai dai kash, duk da haka da yawa yawan mutane ba su yi imani da haka ba. A daidai nan gurin akwai maganar da malamai suka yi na ƙara fito da matsayi da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana shi yake masa wahayi, ya sanar da shi labaran al'ummun da suka gabata da kaza da kaza da kaza. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rasul al-ummi, baya rubutawa baya karantawa. Wasu an ce manzon Allah bai rubuta bai karantawa, sai kiga an dan yaya a ce haka kamar an rage man kabar sani. To subhanallah, cikin maganar da malamai suke na taujihin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na ummi ƙarin falala ne da daraja a gare sa, domin inda ya kasance yana karantawa yana rubuta, da abin da ya ba da labari sai a ce ya karanto ne a littattafan wasu al'ummun ya ba da labari, amma al'ummarsa ta shaida bai karanta ba bai rubuta ba, kuma amma yake faɗan ilimin da babu wani ɗan adam da ya ba da wannan ilimin irin nasa. Wannan sai ya fito da me matsayinsa a gurin Allah da ɗaukakar sha'aninsa da falalarsa da kuma ƙaran tabbatar da annabtarsa da manzancinsa. Da haka malam ya ce a nan gurin duka da waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, amma wa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin. Allah ya ce da manzansa da yawa yawan mutane ba za su yi imani ba, komai kwaɗayinka ga hakan, komai kaffa kaffanka na kana so su fahimci gaskiya, su gane gaskiya, su yi imani da ita, to ba za su yi ba. Irin shi ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wa qawluhu ta'ala, mana ya ce faɗin sa kuma Allah Maɗaukakin sarki wa ma tas'aluhum alaihi min ajab, na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dai bai roki wani ya ba sa lada ba, bai roki wani ya ba sa fansa ba, bai roƙi wani ya ba sa wani abu na kuɗi ko na dukiya ko na abin da zai amfana ba saboda wa'azin da yake yi ma wa al'umma, saboda alƙur'anin da yake karanta musu, hadi nunar da su ga cewa ga abin da za su yi rayuwarsu ta yi daidai, ga abin da za su yi su bauta wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dai bai taɓa karɓan wani abu makwafi akan wannan al'amarin da yake yi ba. Sai ce in huwa illa dhikrun lil alamin, cewa alƙur'anin nan, wannan nasiha, wannan saƙon da ya zo da shi ba komai ba ne ba illa zikrun lil alamin, face gargaɗi ne ga talikai ga baki ɗaya. Wanda ya nuna manzala sallallahu alaihi wasallam ladansa a gurin wa yake nema? A gurin Allah madaukakin sarki. Ba wani abu da za a bashi, ba wani kuɗi, ba wata dukiya da za ta fanshi wannan hidima da yake yi a cikin al'umma.
Kuma abin da ya zo da shi na saƙo to zikrun lil alamin, malam ya ce ay yatadhakkaruna bihi wa yahtaduna wa yanjuna bihi fi dunya wal akhirah, na cewa da wannan ne za su samu abin da yake na wa'azantarwa, za su samu abin da yake na shiriya, kuma da wannan ne za su samu tsira da rabauta a rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira. Dama kuma haka ne, qul la as'alukum alaihi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan ya fassara mana haƙiƙanin in huwa illa dhikrun lil alamin, na cewa alqur'ani shiriya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Wannan shine saƙo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya tabbatar mai da wannan, kuma wannan abun falala ce aka yi ma wa al'umma, ni'ima ce aka yi musu na cewa an aiko musu da manzo wanda zai kira su zuwa ga gaskiya, ya zai gaya musu fari ga yadda za su bi, zai nuna musu baki ga yadda za su kauce, ba tare da sun yi fanshi wannan abin da ake yi musu da wani abu na dukiya ko makamancin haka ba. Na.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce mana wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Kuma nawa nawa ne na daga ayoyin Allah Maɗaukakin sarki wanda suke tabbatar da samuwarsa, suke tabbatar da cewa shine mai halitta, suke tabbatar da cewa shine mai jujjuya al'amura, suke tabbatar da cewa shine mai ƙaddara al'amura, wanda waɗannan abubuwa in suka taru su za su ba da tabbacin cewa babu wani wanda ya cancanta da abauta masa sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ɗin. Sai Allah ya ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ard, nawa nawa ne ayoyi, alamomi waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke gagara badau, iyawar mai iyawa, ƙwarewar mai ƙwarewa, tunanin mai tunani ba zai iya tunanin ya ake gudanar da wannan abun ba, ba zai iya samar da wannan abun ko irinsa ba ma, wanda mutane suke wucewa a yau da gobe suna gani da idanunsu, suna takawa da ƙafafunsu, suna taɓawa da hannayensu, zuciyoyinsu suna isa musu da saƙon waɗannan al'amura ne na musamman. Amma kash, abin takaici, ya murruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Yau da gobe suna wucewa, idanunsu suna ganin wannan, amma sun yi ƙememe, sun juya wa wannan abin da alamomin nan ko ayoyin nan za su tabbatar musu da shi na cewa su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wa hum anha mu'ridun, suna masu juya baya, suna masu bijirewa ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa malam ya ce yukhbiru ta'ala an ghaflati akthari an-nasi an at-tafakkuri fi ayati Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari na rabkanar da dama daga cikin mutane, wautarsu daga barin tuntuntuni akan ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, wa dala'ili tauhidihi, ya ce da dalilai da suke tabbatar da allantakarsa, ɗayantakarsa, kasancewarsa shi kaɗai tilo mai halitta wanda ya cancanta a bauta masa, bima khalaqahu fi samawati wal ard, na abin da ya halitta a sammai da kuma ƙasa. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya samar da rana, ya samar da wata, ya samar da taurari waɗanda suke ga sunan burjik a sararin samaniya. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata sama da giragizai wanda idan ya ga dama ya saukar da ruwan sama ta hanyar su. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ƙasa, ya sanya ta samfuri samfuri, nau'i nau'i. Nan gurin sahara ce, nan gurin tsandauri ne, nan gurin an kafe shi da duwatsu, nan gurin ƙasa ce wadda za a shuka kaza ya fito, can in aka sa kaza a can gurin ba zai fito ba sai an je guri kaza. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya samar da ruwa wanda yake kusan shine mafi jullun aksarin abin da yake a ban ƙasa ɗin, da irin tarin halittun da suke a cikin wannan ruwa ɗin, wanda suke masu bincike suka ce wai halittun da suke cikin ruwa adadin su yafi halittun da suke rayuwa a ban ƙasa. Nau'i kala-kala, kifi kaɗai an ce sunansa kifi, amma adadin kifi nawa kika iya gani?
Nawa kika iya sani? Ko irin kallon da kike yi a TV da ake haskowa na abin da ya shafi halittu ruwa, kin dinga ganin halitta kala kala, wata ki ganta ta burge ki, wata ta baki sha'awa, wata ki ga zane kai ka ce hannu aka ɗauka aka bata aka ce ƙawata jikinki. Amma duk suna ganin waɗannan ayoyin, amma sun wahum anha mu'ridun, sun juya sun bujire ayoyin da duk hankali daidaitacce ya tabbatar da cewa waɗannan ayoyin lallai abubuwan nan ba su samu haka nan ba. Shuka da Allah Maɗaukakin sarki yake sa mu sanya ƙwaya ko ta ɗan ice a ban ƙasa, shuka ta fito daban-daban, nau'i daban-daban, jinsi ɗaya tak in kika ɗauka sai ki samu shi yana da kala burjik guda kaza. A zahiri ya yi iri ɗaya, in kika ɗauka a baki ɗanɗaninsa daban. Duka wa yake da wannan? Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sai Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa yawa dubi yadda suke juyawa suke bijiriwa daga ayoyin Allah, domin Allah ya riga da ya samar da ayoyin, amma wanda Allah Maɗaukakin sarki bai nufa da shiriya ba, ba zai ɗauki wannan a matsayin dalili ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawansu ba sa yin imani ga Allah Maɗaukakin sarki face sai sun haɗa shi da wani a cikin bauta. Wa hum illa wa hum mushrikun, face sai sun yi shirka a cikin imanin nan da suka yi ga Allah Maɗaukakin sarki. A wannan ayar sai mu ji kamar ya maganar za ta fita. An ce wa ma yu'minu sun wa da yawansu ba sa yin imani ga Allah Maɗaukakin sarki illa wa hum mushrikun, face kuma sai sun yi shirka. Sai nuna kenan da imani da shirka aka gwama guri guda. To sai malai ya kawo mana taujihin, ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce min imanihim annahum idza qila lahum man khalaqa as-samawat, man khalaqa al-ard wa man khalaqa al-jibal, qalu Allah wa hum mushrikuna bihi. Abinda ake nufi a nan shine idan ka ce da su waye halicci sammai, waye halicci ƙasa, waye halicci duwar wasu, waye halicci mutum, waye mai kaza, za su ce me? Allah. La yaqulunna Allah. Amma kash, sun ki su bauta masa shi kare, da haka sun hada shi da me? Da wani a cikin bauta. Da haka al-iman a nan ba bi ma'anar istilahi ba, imani wanda yake tabbatar da yadda da yaƙini da juya duk al'amura na akalar bauta zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. A imani na ma'anarsa a yaren Larabci na cewa at-tasdiqu, sun yadda Allah ne mai halitta, sun yadda shine yake ba da rayuwa, sun yadda shine mai tsarewa, har idan suka shiga suka hau kogi suna akan jirgin ruwa, halaka ta zo musu, me suke cewa? Allah, saboda sun san shi kaɗai ne mai iyawa. Amma me? Falamma najjahum ila albarri idahum yushrikun, sai su koma zuwa ga wannan shirka da kafirci da suke yi. Da haka sun yi imani da rububiyar Allah a matsayinsa na mahalicci, amma sun kasa imani da uluhiyarsa a matsayinsa na wanda ya cancanta da cewa a bauta masa. Da haka sai Allah ya kira wannan gasgatawa da suka yi zallan gasgatawa bil ma'anar iman ay at-tasdiq, nan kuma mushrikun a matsayin waɗanda suka kasa yin imani da uluhiyar Allah madaukakin sarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda ake faɗan mushrikai na Makka, kafiran Makka, yanda suke yi idan suka zo gudanar da ibada a ɗakin Ka'aba, ibadar aikin hajji, sai su ce labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Ba ku ji wani cin karo da juna, wai labbaika la sharika laka, mun amsa kiranka, la sharika laka, ba mu haɗa ka da wani ba. To amma kuma wai sai aka ce wai illa sharikan huwa laka, sai fa dama wannan wanda kake a tare da shi din, tamliku huwa ma malaka, ka mallake shi, ka mallaki abin da ya mallaka. Menene wannan? Shirka ce. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, haka tunanin su yake ba su. Ai bautar kamar ta yi wa Allah madaukakin sarki yawa a mai shi kadai, wal iyadu billah. Dole sai an karin waɗansu, an jona waɗansu, an haɗa su a cikin wannan bauta da za a yi ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce idan suna yin wani sun ce labbaika la sharika laka, sai ya ce qad qad, yani hasb, ku dakata, iya nan ya isa. Amma ina, sai sun cika shi sun karata da cewa illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Kuma wannan shine zalunci mafi girma da dan adam zai yi wa kansa, kamar yadda manzo Allah madaukakin sarki ya faɗa, inna shirka la zulmun azim. Sani dai lallai shirka zalunci ne mai girma wanda dan adam zai yi mawa kansa. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, cewa ka hada Allah madaukakin sarki da wani a cikin bauta bayan shine ya halicce ka, shi ya fi cancanta da kai mishi. Da haka wa ma yu'minu aktharuhum Billahi illa wa hum mushrikun, akan wannan maganar cewa da yawa yawansu sun ƙi yin cikakken imani su jingina bautar su ga Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. Magana ta biyu ma ne ya kama daga Al-Hasan Basri rahmatullahi alaihi akan cewa shi maganarsa zalikal munafiq, ai a nan Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan munafiqai. Ya'malu idza ra'a idza ya'malu idza amila ri'a an-nasi, idan ya tashi yin wani aiki na ibada sai ya yi ri'a nasi saboda mutane su gani, wa huwa mushrikun bi amalihi, a cikin haka ya zamanto yayi shirka a cikin aikinsa. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa. Allah madaukakin sarki ya ce sanu dai lallai munafikai suna yaudarar Allah, suna ganin wai wayansu zai fushe su, amma kuma me Allah madaukakin sarki yana mayar musu da wannan yaudara nasu ta jinsin aikin abin da suka aikata. Idan kuna ganin da wayanku ne da dabarar ku ne, to Allah madaukakin sarki ya fi ku sani, ya fi ku gane menene abin da ke akai gabanin mako, yana da cikakken sanin me za ku yi. Yayin da magana ta uku suka ce shirkun akhara khafiyyun la yash'uru bihi ghaliban fa'iluhu. Malam ya ce shirka ce wadda take ɓoyayya, wadda galibi wanda yake aikata ta baya riskar cewa yana aikata wannan, baya gane cewa yana aikatawa. Ita ce ashirkul khafi, ɓoyayya cikin nau'in abubuwa waɗanda suke saɓon Allah ne, haɗa Allah Maɗaukakin sarki ne da wani, ba a cikin tsantsar bauta ba, sai dai a cikin wasu abubuwa wanda sun keɓanta ga Allah Maɗaukakin sarki sai ka haɗa shi da wani. Daga ciki akwai rantsuwa da wani Allah Maɗaukakin sarki. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, duk wanda ya rantsuwa da wani Allah to yayi shirka. Kamar yadda ya ce inna ruqa wat tama'im wat tuwalata shirkun, abin da ya shafi tofi ko wani abu da za a karanta domin samun waraka akan wata lalura da za a yi. To arruqa a lokacin jahiliya gabanin zuwan musulunci da kuma har bayan zuwan musuluncin, wanda ba su yi imani ba, abin da suke karantawa ba irin ruqiya ba ce tamu ta musulmi ta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a karanta alqur'ani da ingantattun addu'o'i. A'a, su suna karanta wasu kalmomi ne waɗanda shidanu da aljanu suke ba su su wasu talasin wanda suke kunshe da shirka da sabawa Allah madaukakin sarki. Sai manzo Allah ya ce inna ruqa wattama'im, da layu wanda za a sanya ana ganin cewa wai in an sa ne za a samu kaza, in an sa ne za ta ba da kariya daga kaza, in an sa ne to shine zan samu in riski abin da nake so ko in kai ga inda gani. Domin at-tama'im daga at-tamima min al-itmam, ai suna ganin in sun sa shi kenan, yake cewa sha yanzu magani yanzu zan samu abin da nake so. Yace wattiwala, da abin da ya shafi tsafi da ake yi domin mace ta sanya soyayyarta, ta cusa soyayyarta a zuciyar namiji, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirkun, waɗannan duka shirka ne kuma kafirci ne da ya kamata a ce lallai mutum ya yi ƙoƙari ya raba kansa da su. Akwai hadisi wanda ya zo daga Mahmud bin Labid radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, mafi abin da na fiye muku jin tsoron sa shine ash-shirku al-asghar, karamar shirka. Qalu wa ma ash-shirku al-asghar? Sai suka ce ya Rasulullah, mecece karamar shirka? Qala ar-riya. Sai ce musu ar-riya. Yaqulu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyam lahum yawm al-qiyamah, ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai ce da bayinsa waɗanda suke aikata shirkan nan ta me wadda take a ƙaramar shirka, shirka ta riya, sai ya ce da su idza zuziyan nasa bi a'malihim, idan ya sakanta wa mutane da kyawawan ayyukan da suka yi, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya, ku tafi zuwa ga waɗannan wanda kuka kasance kuna yin aikin don su gani a duniya, kuna yi don ku ɗauki hankalinsu, kuna yi don ku burge su, don su ce kun iya. Fanzuru hal tajiduna indahum jazaa, ku gani za ku samu sakamako a gurinsu. Kun ga ashe wannan ita ma shirka ce da lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma abun tsoro ne da ya kamata a ce lallai mutum ya yi ƙoƙari ya barranta da irin wannan ɗabi'a domin kar ya faɗa cikin haka. Kamar yadda akwai hadisi daga Maqil bin Yasar yake cewa wata rana sun tafi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Ababakar, la shirku fikum akhfa min dabibin namli, shirka da kake gani ta fi sanda a cikinku, ta fi ɓoyuwa a cikinku sama da yadda sawun tururuwa zai iya bayyana a cikinku. Amma sawun tururuwa, yanzu tururuwa ta wuce a nan gurin, za ka iya nuna sawunta? Kun ga ɓoye. To shirka haka take ɓoyuwa ta shiga cikin ayyukanmu ba tare da mun riska ba. Faqala Abubakar, sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce wa hal shirku illa man ja'ala ma'a Allah ilahan akhar? Dama shirka tana shiga cikin wani abu sama da Mutum ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, la shirku akhfa min dabibin namli, ala adulluka ala shay'in idza qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Manzo Allah ya ce shin bana sanar da kai wani abu wanda idan ka yi shi zai tafiyar maka da kaɗan ɗin da mai yawa ba? Sai ya ce ka ce Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Ubangiji Allah, ina neman tsarinka an ushrika bika, in haɗa ka da wani a cikin bauta, wa an a'lamu, alhalin ni ina sani, wa astaghfiruka lima la a'lam, ina kuma neman tsarinka ko ina neman gafararka, afwan, akan wanda na yi wanda ban sani ba, domin dan adam ƙasashe ne gajiyayye. Da haka idan muka tattara waɗannan maganganu sai mu fahimci ashe shirkan nan, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, ko dai mushrikai wanda sun yarda da samuwar Allah sun kasa bauta masa, ko kuma munafukai waɗanda sun kasance suna yin ibada yura'unan nas, ko kuma dai waɗanda sun yi imani amma kuma shirka tana sanda a cikin ayyukansu. Da haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya dage ya dinga neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya shafi shirka, kamar yadda muka ji ga ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i, kamar yadda kuma akwai hadisi da aka rawaito daga Abi Huraira radiyallahu an, inda yake cewa manzon Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce: ya Rasulullahi, koyar da ni wani abu wanda zan dinga faɗa idan na wayi gari da kuma in na maraita da kuma idan na zo zan kwanta bacci. Sai ce: qul Allahumma fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر الشيطان ومن شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Wannan azkar kun ga kenan ashe suna kunshe da kariya, sun tabbata hisun ne ga mumini akan abin da ma yake iya tunani da wanda kwakwalwarsa ma ba ta riska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya koyar da mu wannan. Na malam.
قل هذه سبيلي.
Afa aminu ko afa aminu makrallah?
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية.
Afwan, afwan. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Allah madaukakin sarki ya ce shin sun samu amintuwa ne, sun samu nutsuwa ne a cikin zuciyarsu, suna da wani garanti ne na cewa an ta'tiyahum, na cewa wani al'amari ya zo musu na me, ghashiyatun min azabillahi, azabar Allah madaukakin sarki ta zo ta lulluɓe su ba tare da sun yi zato su ko sun yi tsammani ba. Sun samu amincin haka ne shi sa suke shirka. Aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun, ko kuma alkiyama ta riske su, tashin alkiyama ya zo alhalin su ba su sani ba, suna cikin gafala, suna cikin shagala, hankalinsu bai kawo ma zuwa kan wannan abun ba, haka suke ganin sun amintu su kasance. Ma'ana duk waɗannan ayoyi da aka tanadar musu kuma suke gani, amma duk da haka suke shirka, kuma sun san me sakamakon shirkan nan, domin ga Alƙur'ani ya zo ya bayyana musu meye shirkan, ya bayyana musu meye sakamakon. Manzo Allah ya gaya musu na kissoshin wanda suka gabata ya suka yi kuma me suka samu na sakamako. Su sun ji sun amintu cewa sun kuɓuta, ba za su samu fadawa cikin wannan ba. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ce afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Irin shi ne dai faɗin Allah madaukakin sarki afa amina alladhina makaru as-sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihim al-ard aw ya'tiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun aw ya'khudhahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin aw ya'khudhahum ala takhawufin fa inna rabbakum lara'ufur rahim. Da faɗin sa afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Duk wanda kika ga ya ta miƙe kafa tana ganin tana ta tsiya ta ƙoƙari take kamar ba za ta, wannan kan ana sa mata tsoron cewa akwai hasara da taɗewa a cikin al'amarinta. Kullum ganin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da ganin umarninsa da ganin abin da yake na ibra da jin wa'azi da wa'azantuwa akan abin da yake ya auku na al'ummu da ya gabata da alƙawura na sakamako da za a ba ma waɗanda suka bijire wa hanyar Allah Maɗaukakin sarki, ya isa ya sa mai hankali ya dawo cikin hayyacinsa. Kamar yadda tunanin cewa alkiyama za ta iya tashi bagatatar ba tare da ka shirya ba, ba zato babu tsammani. Hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan wa hum la yash'urun, hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum.
Duka wannan ya kamata a ce ya dawo da mutum hayyacinsa. Shi sa Allah yake yin a nan gurin kamar istifham, wai sun amintu ne daga wa'innan abubuwan, shi sa duk suke yin abin da suke yi. Na malama.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah Maɗaukakin sarki da ya gama na wasafin waɗannan waɗanda suke mafiya yawa a cikin mutane, waɗanda suka ƙi imani da Allah Maɗaukakin sarki bayan ga ayoyi da suke tabbatar da samuwarsa da kuma labarai da aka ba su na al'ummu da suka gabata, duk da za su sa su dawo hankalinsu, suka ƙi. To sai yake gaya mana waɗanda suke kuma na musamman ɗin, waɗanda suke ‘yan kaɗan, sai ya ce da manzansa, qul hadhihi sabili, ka ce musu, su suwa kenan? As-thaqalain aljin wal ins, da mutane da aljanu. Amiran lahu an yukhbira an-nas, Allah madaukakin sarki yana umarni da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane cewa anna hadhihi sabila, cewa wannan ita ce hanyarsa, shine tafarkinsa, shine tsarinsa, da maganganunku da kyashinku da cutarwarku da duk kulle-kullen da za ku yi ba zai sa in sauka daga wannan tafarki nawa ba. Hadihi sabili, wannan ita ce hanya ta. Ad'u ila Allah, wa hiya da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah, kuma shahadati an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Kira zuwa ga a tabbatar da wannan ta dukkan fuskoki. Hadhihi sabili, wannan shine tafarki na. Ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga hanyar Allah madaukakin sarki, ala basiratin, bisa hujja, bisa tabbaci, ba wai shaci faɗi ba ne ba, ba wai zato ba ne ba, ba wai tunani ba ne ba. Ina yin wannan da'awa ne bisa yaƙini, bisa tabbaci. Sai Allah madaukakin sarki ce ana wa man ittaba'ani, ma ne ya ce wa huwa wa kullu man ittaba'ahu, da shi da duk wanda ya bi bayansa, da duk wanda ya kwatanta, da duk wanda ya imani, to yayi ne bisa gaskiya, bisa hujja, bisa yaƙini a cikin zuciyarsa, na cewa yad'u ila ma da'a ilayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala basiratin wa yaqinin wa burhanin aqliyyin wa shar'i, na cewa yana kira ne zuwa ga tafarkin Allah madaukakin sarki. Nan abubuwa gaba ɗaya ne zamo yana da kini, yana da wanda ya haɗu da shi a cikin aiki, ko yana da kishiya, ko yana da wanda za a kwatanta shi da shi, ko yana da ɗa, ko yana da baba, ko yana da mace, ko yana da waziri wanda yake mai taimaka mishi, ko yana da wanda yake mai neman shawara. Tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya zamanto ya riki wa'annan gabaki ɗaya. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Shi yasa da yake waɗannan sifofi sun cancanta ga Allah madaukakin sarki bi haqqin, sai ya zamo tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah ya riga da ya tara waɗannan sifofi, shi sa halittunsa gabaki ɗaya suke mai tasbihi, suke tsarkake shi. Sammai ta tsarkake Allah, ƙasa ta yi abin da yake ciki yayi, sai fa wanda ya kangare ya kafirce daga ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da kuma yin imani da Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, an karanta wa ma arsalna? Tayyib.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu innama arsala rusulahu min ar-rijali la min an-nisa. Allah madaukakin sarki yana gaya mana a wannan ayar cewa ya aiko annabawansa ne da manzanni daga jinsin maza ba daga jinsin mata ba. Wa hadha qawlu jumhurul ulama. Malam ya ce wannan magana ita ce maganar galibi da dama daga cikin malamai. Kama dalla alaihi siyaqu hadhihi al-ayati al-karima, kamar yadda jerin gwanan wannan aya da kalmomin da suke ciki ya nuna hakan kuma ya tabbatar da hakan, an Allah ta'ala lam yuhi ila imra'atin min banati bani adama wahyu tashri'in. Allah madaukakin sarki bai yi wahayi ga Ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu ba, jinsin mata na Bani Adam, Allah bai musu wahayi wahayi tashri'in ba, ma'ana wahayi na cewa an hukunta, an shar'anta, a yi a bari, Allah bai yi musu irin wannan ba. Wa zama ba'duhum, malam ya ce sai dai wasu sun yi za'ama, ma'ana kamar sun yi da'awar cewa an nasara imra'at al-khalil, na cewa sayyidat Nasara matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa umma Musa, da mahaifiyar Annabi Musa, wa Maryam ibnata Imran, da Maryam mahaifiyar Annabi Isa kenan ko, Isa kenan ko, cewa wai waɗannan annabawa ne mata, nabiyatun. Wahtajju bi anna al-mala'ikata basharat Sara, sun kafa hujja da cewa wai ai mala'iku ne suka yi wa sayyidat Nasara albishir, wa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub, suka yi mata. Sannan kuma wai su ne dai waɗanda suka yi wa mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Sannan kuma su ne suka ce da Maryamu, wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Sai suka ce wai saboda waɗannan wa auhayna wa auhayna, ai waɗannan matayen guda huɗu wai annabawa ne. Malam ya ce wa hadha alqadru hasilun lahun walakin la yalzamu min hadha an yakunna nabiyatin bidhalika. Ce wannan daraja, wannan ɗaukakar sha'ani tabbas ba a musun shi, Alqur'ani ya tabbatar musu, amma wannan ba yana nuna cewa sun kai matsayi na annabawa ba. Da haka fa in arada alqa'ilu bi nubuwwatihinna hadha alqadra min at-tashrif fa hadha la shakka fihi, ويبقى الكلام معه في أن هذا هل يكفي في الانتظام في سلك النبوة بمجرد هذا أم لا. أهم شيء abin da malam yake so ya tattauna mana a nan na cewa waɗanda suka yi wannan da'awar ba musu ake muku ba na cewa waɗannan mataye sun samu wannan falala, amma babu wani dalili da ya tabbatar da cewa waɗannan annabawa ne mata. To da haka tunda Alƙur'ani bai faɗe shi a haka ba, mu ma ba za mu zo mu kawo cewa wai a hakan suke ba. Ya ce wa inna ma fihinna siddiqat, mu yadda akwai wanda suka kai matsayin siddiqiyya a cikin su, kama qala ta'ala mukhbiran an ashrafihinna Maryam ibnat Imran haythu qala mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Mun yadda sun kai wannan matsayin, amma matsayi na annabta a wannan kam nassi na Alqur'ani, ingantacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai tabbatar da haka ba. Da haka wa ma arsalna min qablika, da dai ba mu aiko gabaninka ba kafin kai, illa rijalan nuhi ilaihim, face mazaje waɗanda muke yi musu wahayi. Da haka annaba da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mazaje ne min ahlil qura, waɗanda suke yan birni ne, su ba yan karkara ba. Kun ga wancan magana da muka tattauna, wa ja'a bikum min al-badwi, ga mahallinta nan ya zo na cewa annabawan Allah madaukakin sarki yan binni ne. Cikin abin da malamai suke cewa, wasu suka ce alladhina hum min ajfan nasi tab'an wa akhlaqa, su mutanen karkara galibi suna da kaushin ɗabi'a da kaushin mu'amala, shi yasa sai zamanto waɗanda suke a binni wanda suke sun waye, sun fahimci rayuwa, sun saba da cuɗanya da baƙi da sauran al'amura, a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki yake aiko waɗanda suke annabawa. Saboda muhammar annabta, annabi idan ya zo mu'amala yake da mutane daban-daban, tunani daban, hankali daban, fahimta daban, wayewa daban, ɗabi'u daban-daban. Wanda yake karkara kuma galibin ya taso shi daga gidansu sai 'yan makotansu sai 'yan garinsu, gabaki ɗaya sun san junansu, kusan kowa ma ya zama ɗan uwan kowa. Amma wanda yake maraya fa, yau idan a nan unguwar yake zaune da waɗanda ya sani da halinsu da kaza da kaza, wata rana in ya je ta unguwar zai ga wani yanayin na daban. Kuma wanda yake maraya wuri ne na kasuwanci, wuri ne na zuwan baƙi, na kai kawo, zai dinga ganin ɗabi'u da halaye na mutane daban. A yi haƙuri, ba wai suka bace ba ga 'yan ƙauye ko waɗanda suke karkara. Allah Maɗaukakin sarki ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasul. Da haka Alƙur'ani shine kat, Allah Maɗaukakin sarki shi ya san hikimar da ta sa ya kaddara haka. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce al-mu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum. Mu'mini wanda yake cuɗanya da muminai yan uwansa, yake cuɗanya da mutane waɗanda suke sun yi imani da wanda ba su yi ba, yake kuma haƙuri akan cutar wasu, ya fi alkhairi sama da wanda yake baya cuɗanya da mutane, ya keɓe yana gefe. Wanda yake cikin birni shine ya fi cancanta da ya zamanto yana cuɗanya da mutane. To shi yasa Annabi Yaqub, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam Ya fito ya yi rayuwa a birni, ya taso a garin Kan'ana, ya dawo garin Misra, ya samu gogewa da experience na rayuwa. Kamar yadda da mahaifinsa ya zo kuma mun faɗa muka ce malamai sun ce da ba a wannan bado ɗin yake ba, domin wasu sai suka ce waje a bikum min albadwi, sun ce wai ai sunan garin ne bada, ba wai albado ƙauye ba. Amma dai a hamushai ya zo daga wani gari wanda da ba a nan yake zaune hakikatan asali ba. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah yana aiko manzannin sun ne da annabawa waɗanda suke mazaje kuma waɗanda suke daga cikin garuruwa, birane, ba waɗanda suke a cikin karkara ba. Sai Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, yani wa'incan waɗanda suka ƙaryata cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanta a bauta masa, shin wai ba sa yin kai komo ne a ban ƙasa? Ba sa zuwa nan su je su dawo daga can? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Malan ya ce ai min al-umam al-mukaththiba lirrusul kaifa dammara Allahu alaihim wa lil kafirina amsaluha. Ba sa kai kane su gani a nuna musu ga kufan wa'inda suka kafircewa Allah, ga yanda Allah ya kifar da su, ga kufan al'ummar kaza, ga yanda Allah ya da su, ga irin al'ummar da suka saba wa Allah suka bijiye, ga yanda Allah ya da su. Wai ba sa ganin irin wannan ne? Ba sa kai komo su ga wannan aban ƙasa? Shi yasa Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idanu suna gani tangararan, ga ayar, ga dalilin, ga hujjar, amma zuciyar ta makance, sai ta ki karɓan gaskiya. Allah ka haskaka zukatanmu. Fa idza istama'u khabar dhalik, ma'ana ce idan suka ji labarin haka, ra'aw anna Allah qad ahlaka al-kafirin wa najja al-mu'minina, wa hadhihi kanat sunnatihi ta'ala fi khalqihi. Wannan shine tsarin da Allah madaukakin sarki ya samar a halittunsa, na cewa wanda ya biye, ya bi umarninsa, ya yi abin da manzanninsa suka zo da shi na sako, zai samu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma. Wanda kuma ya bijire, tun a duniya Allah ya saukar da ayoyi daban-daban don mu gani, amma ba kowa ke hankalta ba. Sai Allah ya ce wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw. Sanadi lallai gida na lahira khairul lil ladina taqaw, alkhairi ne ga waɗanda suka yi mai taqawa, suka kiyaye dokokin Allah, suka bi umarninsa, sai ya zamanto sun samu kyakkyawan sakamako. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Wanda suka yi imani su ne suke da kyakkyawan sakamako. To a nan malamai suka ce Allah ya ce wala darul akhirati khairun. In an ce al-akhirah, ai an san dama ana nufin ƙarshe, ranar ƙarshe, gida da mutum zai samu ranar gobe kiyama. Sannan addaru, ai gidan wuta ma ana ce mishi da, sannan kuma gidan aljanna ma da. Amma me yasa ana Allah ya ce wala darul akhirati? Suka ce ai me isa gidan aljanna ya amsa sunan gida mai alkhairi? Saboda kasantuwar cewa duk wani abu da ɗan adam yake so ya samu a cikin gida yana a gidan aljanna, na nutsuwa, na kwanciyar hankali, na aminci, na ababen more rayuwa, na samun sukuni, na kaza, na kaza, na kaza, duk abin da yake jin daɗi. Shi sa sai ya zamanto darul akhirati khair, na cewa kyakkyawan sakamakon nan da za a samu shine abin da ya ba ma wannan gida na aljanna kyakkyawan suna. Ya ce afala ta'qilun, shin wai ba za ku hankalta ba? Har yanzu dai wa'azi ake, wai waɗanda suka yi shirkan nan ba za su gane cewa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar kuma ya sanya ba? Na malama.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza stai'asa rusul, har sai lokacin da manzanni suka ɗebe tsammani, suka yanke ƙauna, wa zannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Wannan kalma ta kudhibu, malamai na qira'at suna karanta ta da wajahi guda biyu. Akwai wanda suke karanta ta bit takhfif, kudhibu, akwai kuma wanda suke karanta ta bit tashdid, ay kudhibu. Kowace kuma tana da abin da ta kunsa na sako a cikinta, amma saboda yanayi na lokaci zan dunkule ma'anar kadai. Ta iya yiwa waɗanda suke buƙatar saurara da karatuttukan malamai ko kuma su bibiya a littafi. Hatta idan stai'asar rusul, har sai da ya zamanto manzanni ya gifta musu a zuciyarsu, zukatansu suka ce da su annahum qad ukhlifu fima wa'adahum Allah bihi min an-nasr li tul al-bala'i alayhim wa ibta'i an-nasr, atahum nasruna faj'atan fanajjaynahum wa atba'ahum al-mu'minin. Wannan fassara ta farko kenan, na cewa manzanni ba wai sun ɗebe tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki ba, amma saboda irin yadda mushrikai suke cutar da su, suka kangare, suka ki ansar gaskiya, sai suka fara da waɗannan kuwa za ma su anshi gaskiyar, za a samu wanda za su yi imanin? Ana ta wa'azin, ana ta da'awar, ana ta yi, ana ta yi, sai ya zamanto faj'atan wa zannu annahum qad kudibu, suka yi zaton cewa waɗannan kankawa ba za su karɓi saƙon da za mu zo da shi na gaskiya ba. Faja'ahum nasruna, sai ga nasarar Allah madaukakin sarki ta zo. Menene? Allah ya aiko da azabarsa ga waɗanda suka kafirce, suka ƙi bin umarninsa, sai kuma ya zamanto fanujjiya man nasha, Allah sai ya tseratar da waɗanda suke sun yi imani. Domin man nasha, malamai suka ce ai waɗanda suke tare da manzannin, ganin damar Allah ne yasa suka kasance cikin wanda suka yi imani. Domin saƙo in aka zo da shi ana isar da shi a kunne. Allah ya baka dama ka kalli abin da zaka zaɓa, wa hadainahun najdain, ka duba ka gani wanne zaka ɗauka. Amma haƙiƙanin shari'a, haƙiƙanin datarwa tana gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce da manzansa innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Da haka sai ya zamanto lokacin da azabar Allah Maɗaukakin sarki ta zo, zai ɗauke waɗanda suke sun yi imani ne sai a tsiratar da su. Yayin da a wani wajihin ba manzannin ba ne ba suke iya ba tsammani, kamar yadda riwaya ta zo daga Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce ina hashal anbiya, ya tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, annabawa sun tsarkaka da a ce sun yanke tsammani daga rahamar Allah. A'a, waɗanda yake suka ɗiba tsammanin su ne waɗanda suka yi imani. Ana ta gaya musu Allah zai taimake mu, Allah zai mana kaza, Allah zai mana kaza, Allah zai mana kaza, kuma al'amarin sun gani shiru, al'amarin bai tabbata ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. To sai zamanto a nan gurin wannan istai'asar rusul wa dhannu annahum qad kudibu, ai cewa waɗannan wanda suke tare da manzannin har sun fara karaya, wannan kuwa anya al'amarin nan da ake haka ita mana za mu samu nasara, za mu samu ɗaukaka, za mu kaza, zai tabbata. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ala inna nasrallahi qarib, sanadi nasarar Allah madaukakin sarki tana kusa. Kamar yadda na faɗa, wannan ayar akwai maganganu da dama a kanta, waɗanda suke da ra'ayi za su iya bibiyar littattafa na malamai su ƙara jin menene abin da malamai suka ce. Allah madaukakin sarki ya rufe mana wannan sura da faɗinsa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Tabbas a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mahaifinsa da ƴan uwansa, kai da ma kissoshi na annabawa waɗanda suke sun gabata, ibra, akwai izina, akwai ɗaukan darasi, akwai abin da zai farkar da ke daga bacci, akwai abin da zai tayar da ke daga zurfin tunani da kika tafi kika yi nesa, akwai abin da zai wanke miki hazo-hazo da rudin da kika shiga ciki, ki gane cewa lallai Allah madaukakin sarki shi ke aiko manzanni, kuma abin da suka ce a bi shine in an bi za a zauna lafiya, abin da suka ce a bari shine in an bar wannan abu za a zauna lafiya. Kuma waɗanda suka yi imani har kullum su ne Allah madaukakin sarki yake kuɓutar da su, yake samun musu da nasara a cikin rayuwarsu. Wanda kuma suka bijire umarnin Allah, to su ne hasara da taɓewa take bibiyar su. Da haka laqad kana fi qasasihim ibra, a cikin kissoshin su akwai abin lura, akwai abin wa'azantuwa. Ma kana hadithan yuftara, da dai alqur'ani da waɗannan labaran da ke ciki aka baku Kada fa ku ɗauka wai ƙagaggun zantuttuka ne, ƙirƙirarrun labarai ne kaɗai wai aka zo aka gaya muku saboda shi kenan shafa labari shuni, magana jari ce, ruwan bagaja ne. A'a, ma kana hadithan yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba ne ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai ne alƙur'ani da abin da yake cikinsa na kissoshi ya zo ne a matsayin mai gasgata abin da yake ya gabace shi, abin da ya rigaye shi na littattafai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a manzanni waɗanda suke gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya zo ya tabbatar da abin da yake na gaskiya a cikinsu, wanda aka gurɓata, aka ɓata, aka juya, aka jirkita, kamar yadda muka ji cewa Banu Isra'ila yadda suke su jirkita labari, sun jirkita littattafansu, Kiristoci da Yahudawa sun jirkita littattafansu daga asalin da suke. Alƙur'ani sai ya zo domin ya gasgata abin da yake na gaskiya, wanda kuma suka kawo na ɓata, wanda suka jirkita ko suka canja, sai ya zamanto an bayyana mana mun gane menene abin da yake ciki na hakika. Kamar yadda abin da yake na hukunce-hukunce a cikinsu ganin damar Allah ne, ya tabbatar mana da wani kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, an tabbatar mana da hukuncin su. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil-ayni wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas, an tabbatar mana da shi a cikin mu. Amma wasu hukunce-hukuncen labari aka ba mu, ba a tabbatar mana da su ba. To haka Alqur'ani ya zo, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Alqur'ani ya zo domin ya fayyace komai na abin da yake halal da abin da yake haram, da abin da an so ka yi da abin da an kyamaci ka yi, da abin da yake sunan da'a da wanda ba da'a ba ne ba sabo ne, da abin da yake wajibi da abin da yake mustahabbi, da abin da aka hana da abin da aka yi Umar. Dukkan Alqur'ani ya fayyace komai, ya gaya maka waye Allah, su waye manzanni, ya zaka bi Allah madaukakin sarki, ya zaka biyayya a gare shi. Duka Alqur'ani ya zo mana da wannan. Wa hudan, Alqur'ani shiriya ce. Abin da yake cin Alqur'ani shiriya ce da Allah madaukakin sarki ya aiko ta ga bayi waɗanda idan suka riƙe ta za su samu su dace da abin da yake na daidai, za su samu su samu shiriya a cikin rayuwarsu da haske, wanda da shi ne idan suka yi riko da wannan haske za su samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwarsu. Sannan ya ce wa rahma, da kuma jin kai da yake a cikin Alkur'ani da hukunce-hukuncensa, li qaumin yu'minun. Amma fa ba kowa ba ne ba zai samu wannan dace sai bayan Allah madaukakin sarki waɗanda suke muminai, domin su ne za su kalli wannan a matsayin umarni da Allah madaukakin sarki ya musu, da kuma in suka siffantu da wannan sai su samu kyakkyawan sakamako wanda yake cike da rahamar Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama. Yan uwa, wannan ita ce Surat Yusuf alaihi salatu wassalam da abin da yake cikinta na labari wanda ya taho dogo tiriyan tiriyan tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mahaifinsa, tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ƴan uwansa, tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da rayuwar da ya yi a Misra da gwagwarmayar da ya yi har izuwa fitowarsa, har izuwa haɗuwarsa da iyayensa ko da ƴan uwansa, da duk abin da yake ciki na darussa da fa'idoji masu yawa. Kamar yadda Allah ya faɗa, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, lallai mu za mu baka labari mafi kyawun labari. Lallai surar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ta cika ahsanal Qasas, kamar yadda malamai suke cewa ahsanal Qasas bil fi'li, a aikace ta zamanto, kamar yadda malamai na adabi, sanin zubin larabci da zuban rubutu suka tabbatar da cewa duk wani abu wanda yake na tashwiqi, na ajaran ɗan adam, a kwaɗaitar da kai, a takaita saƙo, a buɗa shi a inda ake buƙata, wani gurin a maka alama, wani gurin a gaya maka jirwaye da kamar wanka da an san hankalinka zai ɗauka, wannan sura duk ta kunsa. Kuma duk mun ji a irin yadda labarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Kamar yadda wannan sura ba wai kawai zallan labari ba ne ba, a'a, ta zo ne hadafuha, ma'ana hadafinta shine innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda yayi takawa, ya kiyaye dokokin Allah kuma ya haƙuri, to sanu dai lallai Allah madaukakin sarki baya sarayar da lada na waɗanda suke sun kyautata, sun yi abin da yake ya kamata. Wannan sura Allah madaukakin sarki ya saukar da ita, kamar yadda malamai suke faɗa, a amul huzn, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga hali na damuwa na rashin babbansa da rashin matarsa Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha wa ardaha. Sai ta zamanto kamar wani lallashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tausa ne na zuciya da Allah yake masa, ban haƙuri da cewa ba a kanka aka fara ba, gabanin kama gawa ne, gashi abin da ya faru da shi ya faru da shi, don ya zamanto ya ƙara samun nutsuwa.
Da ƙwarin gwiwa. Dubi yadda tun yana yaro ya taso a gwagwarmaya ta rayuwa, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma wannan sura tana ba mu wani dunkulallen sako na cewa babu wani abu da yake tabbata akan yadda yake. Kwatsam kana cikin tsaka da jin daɗi, Allah Maɗaukakin sarki zai iya aiko ibtila'i. Kana cikin ibtila'i kuma Allah Maɗaukakin sarki zai iya aiko jin daɗi lokaci guda. Annabi Yusuf yana a tsakiyar ƙauna da tarayya ta mahaifinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mai jarabawa, ƴan uwansa suka ɗauke shi suka jefa shi a kurar rijiya, an sai da shi a matsayin bawa. Kwatsam sai daɗi ya zo mishi, aka je aka kai shi gidan da aka riƙe shi a matsayin kai ka ce ɗa ne saboda gatan da aka yi masa. Yana cikin wannan jin daɗi, kwatsam sai jarabawar matar wannan ubangida nasa ta zo, an ɗauke shi an kai shi kurkuku. Yana cikin kuncin kurkuku, kwaɗam sai Allah Maɗaukakin sarki ya fito da shi, ya nufi cewa gashi ya zo ya zamo wani babban mutum wanda yake nuna irin tagomashin da Allah Maɗaukakin sarki kan iya datar da waɗanda suka yi haƙuri a rayuwa, suka biyar da al'amuransu bisa neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Falamma stai'asu minhu khalasu najiya hatta idha stai'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna. Karki ɗeba tsammani, karki ɗauka shi kenan in kin samu kunci rayuwar haka take, karki ɗauka dan baki samu a nan ba haka zaki dawwama, karki ɗauka kaza baki kullum baki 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 baki. A'a, ki sa rai da rahamar Allah, ki sa rai Allah madaukakin sarki yana tare da ke. Kuma babban sako wanda yake na ƙarshe shine mu sani cewa Allah madaukakin sarki yana isar da abun da ya ga dama na ni'imarsa ko falalarsa ko al'amarinsa akan wanda ya ga dama, ko ana ha maza ha mata, sai an je. Hausa suka ce wai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana shahu sai ya ji. Yadda duk suka ƙi shi, suka ƙulla wannan ayi wannan ayi wancan, a ƙarshe dai ne rafa'ahu Allah, wa Allah ya ɗaukaka sha'aninsa kuma ya sa su ne dai waɗanda suka zo a ƙasansa. Zan rufe mana magana da magana ta Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi, wadda magana ce ta mai matuƙar kyawu da ni a iya ɗan abin da na ɗan iya karantawa ban ga wanda ya yi wannan taujihin akan kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba gabanin shi ko bayan shi, a dai gurin sa ne na gani. Yace qara'tu surata Yusuf alaihi salatu wassalam fata'ajjabtu min madhihi alaihi salam ala sabrihi. Yace na karanta kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai dai mamakin irin yadda aka yabe sa akan haƙurinsa, wa sharh qissatihi lin-nas, da yadda aka yi bayanin kissarsa ga mutane, wa raf'i qadrihi bi tarki ma taraka. Sannan kuma fata'ammaltu khabi'at al-amri. Yace duk wannan matsayi da abubuwa da aka faɗa akan kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya ce sai na fahimci wani ɓoyayyen al'amari da yake a cikin kissarsa. Fa idha hiya mukhalafatun lil hawa al-makruh. Ba komai ya samu mai da wannan ba sai saba ma wasan zuciya da ɗan adam ke iya samu a cikin zuciyarsa. Ma'ana ya ƙi ya biye wa abin da zuciya za ta iya karkata zuwa gare shi, ya saita zuciyarsa akan bin gaskiya, shi sa ya samu wannan. Ya ce faƙultu wa ajaba, abin mamaki, law wafaqa hawahu man kana yaqul, da ya biye wa son zuciyarsa da bin daɗin zuciyarsa da abin da rai ka iya ƙawata maka, to me zai zama? Walamma khalafahu laqad sara amran azima. Amma lokacin da ya saba wa son zuciya sai ya zamanto ya samu al'amari mai girma, ya zamanto ɗaukakar sha'ani ta biyo baya. Tudrabu al-amthalu bi sabrihi, ake buga misali akan haƙurinsa. Wa yaftakhiru ala al-khalqi bi ijtihadihi, wa kullu dhalika kana qad kana bi sabri sa'a. Duk wannan fa abun haƙurin nan da yayi na lokacin da Imra'atul Aziz ta zo mishi da wannan abu, yayi wannan haƙuri, sai ya zamanto dalilin da ya jure zaman kurkuku, ya jure kaza, sai ya samu wannan ɗaukakar sha'ani. Ya ce fa ya lahu izzan wa fakhran an tamlika nafsaka sa'ata as-sabri 'anil mahbubi wa huwa qarib. Yace ya ishi mutum abun alfahari, abun ɗaukakar sha'ani, ya zamanto ka iya mallakar zuciyarka, ka iya haƙurƙurtar da zuciyarka lokacin daga abin da zuciyar za ta iya kwaɗaituwa zuwa gare shi, amma kai haƙuri a daidai wannan gaba. Da haka rashin biyo son zuciya duk shine sirrin abin da ya kai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ko yana daga ciki kamar yadda Ibn Jauzi ya faɗa, abin da ya ɗaukaka sha'aninsa, ya ɗaukaka darajarsa. Kuma duk da haka a ƙarshe bai ji cewa ni na musamman ba ne, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ya jingina wannan falala gawa ga Allah madaukakin sarki, saboda ya san datarwa ce ta Allah madaukakin sarki ta kai shi zuwa ga wannan. A wannan aya da yake da ita ne Allah madaukakin sarki ya rufe mana kissar Annabi Yusuf. Akwai wani sirri na addu'a a ciki da malamai suke cewa ga mai lura zai lura.
Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. In zaki addu'a, fara gode wa Allah madaukakin sarki akan falalolin da ya miki. Fatir as-samawati wal ard, jinjina masa, kamba masa, ɗaukaka sha'aninsa akan abin da buwayarsa take a kansa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Ki marairaice, ki roƙa, ki nuna kewa ke ba komai bace ba. Sannan kaɗai iya lafazin addu'a shine tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Duk wancan yabo ne da yadda da Allah yayi falala, yayi ni'ima, yayi kaza. Sannan kuma a matsayinsa na annabi bai ji gururi ba, bai ji cewa ni ruwa ta sha ba, har a yana matsayi na annabtaka yana roƙon Allah ya karɓi rayuwarsa akan musulunci. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya inganta rayuwarmu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici har zuwa ƙarshen rayuwarmu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.